أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم عجل لوليك الفرج واجعلنا من خير أنصاره وأعوانه والمستشهدين بين يديه. Masu kallonmu masu daraja, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin shirinmu na Muleka Mu Gani. Kamar yadda aka sani, babban bakonmu a cikin wannan shiri, Hujjatul Islam wal Muslimin a Sheikh Yusuf Umar Judi. Allah Ta'ala ya ba malam dama halartowa. Akarmakallah, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
To masha Allahu, masu kallon mu, kamar yadda aka gani, Allah Ta'ala ya ba malam daman halartowa. Da fatan za a kasance tare da mu tun farkon shiri har ƙarshen shiri domin aji tsaraban da muke ɗauke da shi. Kafin haka, kamar yadda aka saba, za mu je hutu, wanda in muka dawo za mu ɗora bahasinmu inda muka tsaya a satin da ya gabata. A ci gaba da kasancewa tare da mu.
Wilaya TV, hasken jagoranci mai daɗin gani da saurari zuwa ga ilmantarwa, tunatarwa da faɗakarwa.
Masha Allahu, masu kallonmu, barkanmu da dawowa. Akramakallah, barkanmu da shigowa kwanukan maulidin Sayyida Zahara salamullahi alaiha. Kuma in masu kallonmu ba su manta ba, satin da ya gabata, ba wannan sati na kusa ba, muna karatu ne akan jerin hadisai da suke nuna cewa Aisha tana sauke baƙi a gidanta. To kuma sai zamto lokaci ya mana halin shi. Bismillah kumalan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Yan uwa masu kallonmu, assalamu alaikum. As'adallahu ayyamakum wa taqabbal a'malakum. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala alfarmar na Fatima salamullahi alaiha ya azurta su malam da lafiya da mai ɗakin shi. Malam Mustapha, kamar yadda kuka yi ishara, muna kan magana akan wata thakafa ko mu ce al'ada ko wata wayewa da malamai a littattafan yan uwanmu ahli sunna suka jingina wa Aisha cewa wani abu ne da ya zama thakafa da wayewarta da al'adarta. La kafin ya zama na ci gaba, akwai wani abu da ya kamata in yi ishara da nuni ya zuwa gare shi, wanda a zantuka na yi ishara da nuni ya zuwa gare shi, amma zan ƙara ishara da nuni gare shi ƙarara dalla-dalla. Yan uwa masu kallon mu, musamman irin wannan matsala din, a wasu abubuwan da na faɗa a baya da kuma waɗanda nake shirin faɗa nan gaba, a bisa ɗabi'a za su iya zama bakin abubuwa ga mutane, musamman har ma ga wanda ya yi karatu insafi, za su iya zama mishi matuƙar ba ma abuci bincike ba ne.
ba
Wani lokaci ko da yana bincike, bai zama lalle ya zama cewa ya haɗa abubuwan guri ɗaya ba kamar yadda muka haɗa ko za mu haɗa nan gaba ba.
Sosai.
Wani abu da nake so in yi ishara da nuni a kai, yan uwa masu kallon mutum, daga unwani ɗin shiri ɗinmu, sunan da muka ba maudu'in da muke tattaunawa mai suna Nana Aisha a littattafan sunna, wannan yana ɗauke da saƙon cewa mu ba a nan ba wai muna so mu ce duk abin da malaman sunna suka faɗa akan Aisha kaɗa'an Aisha ta haƙiƙani wai haka take bala. Mu ba mu bai da wani alaƙa da cewa Aisha ta haƙiƙani wannan abubuwan da malaman sunna suka faɗa da gaske haka take ko ba haka take bala. Mu ba ruwanmu da wannan. Mu maudu'in bahasin mu ba muna so mu yi bahasi ba ne akan wacece Aisha ta haƙiƙa ba. La, mu bahasin mu ba akan Nana Aisha ta haƙiƙa ba ne. La, mu kawai muna so mu faɗi menene malaman sunna suka faɗa akan Aisha. Da gaske Aisha ta farko haka take, ba haka take ba, wannan bai da alaƙa da maudu'in bahasin. Wannan akan asasin wannan muqaddima din, duk mutumin da Ya ji abin da muke faɗa, ya zo kila ya ce muna Nana Aisha 'yan aljanna ce, wannan kaga bai da alaka da wani abu da muke tattaunawa.
Sosan gaske. Tunda dama ba mu na'am
Saboda mu maudu'inmu na farko awwalan ba muna tattauna cewa da gaske Nana Aisha 'yan aljanna ba ce ko ba 'yan aljanna ba ce.
ko ba 'yar aljanna ba ce. Na'am.
Bal ma mu asalin bahasinmu ba muna tattauna cewa Nana Aisha matar manzon Allah ba haka take yadda malaman sunna suka sawwara ta ko ba haka take ba, la, mu ba maudu'inmu ba ne. Mu kawai muna so mu faɗi ya malaman sunna suka yi bayaninta.
Na'am sosai.
Da gaske ta farko haka take ko ba haka take ba, bai da wani alaka da mu.
Na'am, shi kuma wannan wani bahasi ne mai zaman kanshi sosai.
Bahasi ne mai zaman kanshi, kamar yadda na karanta an ce annabinsu ya ce wannan, tun daga magana ta mai kallo zai fahimci cewa ni ban yarda annabi na ba ne, ban yarda annabi na ba ne, amma yanda suka faɗa ne na ce annabinsu.
Sosai. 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 Na'am, tunda su sun yarda da littafan, sun yarda da abin da suka naƙalto.
Yawwa, sun yarda da littattafai ɗin, kamar yadda malamin sunnan da bai yarda da littattafan ba, ba zan jingina mishi ba.
Tabbas haka ne.
Saboda haka wani ya kira ni ya ce min na Aisha ya aljanna ce, wani abu ne ɗayan biyu zan tambaye shi. Ban ce ni kar wani ya kira ba, zan tambaye shi wannan Aishar da malaman sunna suka faɗa ita kake magana ko ba ita ba?
Ko kuma waccan Aishan ta abin nan.
In ya ce Aisha ta haƙiƙa ne yake magana, in ce wallahi ni ba a kanta nake magana ba. In ya ce wannan Aishar ce, in ce ya kamata ka bani nan ba girma saboda ina bayyana wata ya aljanna.
Sosai.
Ba laifi nake ba, ya aljanna nake gaya ma mutane su yi koyi da ita.
Ɗabi'unta ne ake faɗi saboda sauran mata su yi koyi da ita.
Su yi koyi da ita.
Sosai.
So idan ta gaske kake cewa ya aljanna ce, ni ba kanta nake magana ba. Idan wacce malaman sun da suka faɗa ne, na ci nan ba girma malam.
Gaskiya.
Wa kazalika wani ya zo ya ce min tafi kowa da kowa, ba wata macen da bata yi ba, la mushkila. Wace Aisha? Wannan Aisha da malaman sunna suka faɗa ko kuma wata Aisha ta daban?
Ko kuma wata Aisha.
Ya ce wata ta daban, ce alhamdulillah ba akan ta nake magana ba.
Yawwa.
In ya ce wannan ce, in ce la mushkila, ina gaya ma mutane mata ku sani ga wata Aisha da tafi kowace mace, koyi koyi da
A zo a koyi da waɗannan ɗabi'un jerin da ake faɗi.
waɗannan abubuwan da aka faɗa.
Intaha.
Wa kazalika wala Allah wani ya ce wallah gobe kiyama manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam zai ɗauki Aisha ya bar ku, mu ce la mushkila. Wace Aisha kake magana? Idan wannan ce, wannan la mushkila. Na ce nan ba girma, ina gaya ma mutane ku sani ga wata da manzon Allah gobe kiyama zai ɗauka, ba ita bace, ba kanta nake magana ba. Wannan ina faɗar shi ne saboda wani lokaci akan cakuɗa ne. Akwai wanda baina huwa baina Allah, tsakanin shi da Allah, yana faɗa waɗannan zantuka ne a matsayin uzuri.
Na'am, shi abin da ya imani da shi kuma shi ya fahimta.
Eh, abin da ya fahimta kenan, kuma shi ya fahimta. Akwai lokacin da kuma ana amfani da waɗannan kalmomin saboda a hana mutum ya motsa yi magana
Na'am, ai wasa da hankalin.
a kunan al'umma annan.
Na'am.
Wannan na faɗa na ƙara miraran wata kirarin, ni fa ba ina cewa wannan Aisha da 'yan sunna suka faɗa ba ita ce Aisha ta gaske ba, lala. Ni kawai na so in faɗi ya suka yi bayanan Aisha ne.
Sosai.
Ta gaske ce ba ta gaske ba ce bai da wani alaƙa da maudu'ina. Kamar yadda na faɗa miraran wata kirarin, ni ba wakilin Allah a bayan ƙasa ba ne. Ba na faɗa wane ne ɗan aljanna, ba na faɗa wane ne ɗan wuta.
Na'am.
A ƙa'ida ta addini ka zo ka ce wane ɗan aljanna ne, kana da buƙatar ko aya alƙur'ani ko ingantaccen hadisi daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, saboda su ne suka san menene zai auku a lahira.
To hadisi daga manzo sosai. Sosai.
Amma da ni da kai ba mu sani ba, ƙawanin ɗin duniya da lahira ba iri ɗaya ba ne.
Ba ɗaya ba ne.
Wane ya fi wane, wannan wani abu ne da a ƙa'idar addini yana da alaƙa da kusancin shi da Allah da tsoron Allah ɗin shi.
Sosan gaske.
Kusanci da Allah da tsoron Allah ba wani abu ba ne rubuce a goshi, da gaske zai iya naso ya bayyana, amma ka iya gano shi a cikin mutane matuƙar ba Allah da manzan Allah ya ce ma wane ne mafifici ba, baka da wani dalili na yin wannan.
Sosai. Haƙiƙanin shi, na'am.
Ina faɗa a ilmance wannan gabawan Allah da yake so ya faɗi irin wannan.
Tabbas.
Me zai auku lahira? Wannan ƙawanin ɗin lahira, bari in buga misali mafi sauƙi, ya yi kama da mutumin da bai yi aure ba, yana yanda yake sawwara rayuwa aure. Wanda kaga bai yi aure ba, kashi 70 ko mu ce kashi 50 cikin 100 na tunanin shi akan aure ba daidai ba ne, kuskure ne.
Kuskure yake yi.
Sai lokacin da ya yi auren ne zai gano cewa wallahi duk lissafin da ya gabaki ɗayansu kuskure ne malam.
Yana haɗa sai shiga yi wallahi.
In ma wannan yana tare da masana masu tajriba, yana ɗaukar darasi a rayuwar ma'aurata, wannan ne zai zama kashi 50 cikin 100 ya zama menene?
Wallahi. Eh, kuskure.
Kuskuren shi. Wa illa in baya cikin maulana, kashi 99 kuskure ya yi a rayuwar aure.
Gaskiyar lamari duk abin da yake tsammani sosai sosai.
La, a komai da ya sawwara, a komai da ya sawwara shi zaka ga kuskure ne.
Tabbas.
A ga Lokacin da muna da wani istilahi, a zahiri za ka gan shi kamar na samari ne kafin mu yi aure, kuma hakikani kamar muna faɗar wani abu ne da mun san ba gaskiya ba ne.
Eh, tabbas. Na'am.
In an ce mutum ya yi aure, kaga za ana ce mai da Allah dan ka yi aure, ka aure mata ƙwaya ɗaya, ko da kwai zan iya menene?
Zan iya ciyar da ita.
ciyar da ita. Amma da gaske haka ne?
Ba wake ba ne, ba wake ba.
So wannan abin da nake so in faɗa shi, bahasin lahira, yan uwa masu kallon mu, duk ku ajiye shi.
Sosai.
Manzon Allah ya zo ya gaya ma cewa wani matsayin shi kaza, ko Allah subhanahu wata'ala, wannan shine a duniyar karatu da hankali yake da kima.
Na'am.
So ya kamata, bayan Allah nake magana, shi wannan bahasin lahira ko aje shi. Ni ban ci kar ka faɗa wani ɗan aljanna ko ba ɗan aljanna ba ne. Allah ya faɗa ko manzon Allah, wannan la mushkila, ka faɗa da ihu da kuwa kuma daidai ne.
Sosai.
Amma ni yanzu ni ba akan shi nake magana ba.
Sosan gaske.
Ni kawai ina so in faɗi menene malaman sunna suka faɗa akan Aisha.
Na'am.
Ɗayan biyu, idan wani ya ce wannan Aishar ta sunna mu mun yarda da ita, daidai ne, in ce to kar ka ga laifin Jodi, saboda ina bayyana wata mata ce da kuka ce manzon Allah ya ce a karɓi rabin addini a gurinta, karanta rayuwarta addini ne.
A gurin ta.
In ka ce la, wannan Aishar da in sunna suka faɗa, ni a matsayina na ɗan sunna ban yarda ba, in ce duba laka wa husnul ma'ab.
Da husnul ma'ab.
Ba a kanka ba, da kai nake magana ba.
Mm.
Shi yasa nake faɗin innasu. Kaga ai ban ce da innaka ba, kuma ban ce innata ba.
Na'am. Na'am.
Wannan yake nuna ma ban yi wacce suka faɗa ban yadda innata ba ce, kamar yadda kai ma ba zan ce innaka ba ce.
Na'am. Sosai. Sosai. Kai kauce ba hasi ba da kai ba.
Yauwa, baka baka ciki.
Na'am.
Wala Allah wani ya zo ya ce la, me fa'idar ka zo kai wannan?
Na'am. Wanda shine tambayan asasi.
Cewa yawan ce wallahi fa'idar shi ina da hadafi guda huɗu da nake so in isa.
Na'am.
Na farko, ga 'yan Shi'a waɗanda komai aka ɗauko ɗorawa ake yi a kansu.
A ce 'yan Shi'a sun ce.
Wani lokaci su ji daɗi, wani lokaci su yi dariya, wani lokaci rayuwarsu ta ɓaci.
Bayan Allah.
Wanda babu shakka babu kokonto a irin wannan yana daga cikin abubuwan da 'yan Shi'a ba sa jin daɗinsu.
Sosai.
Kun ci kaza, kun ci kaza. Saƙo da na farko cewa malam ka zo muna da wasu abubuwa masu maganin ciwon zuciya. Malam Mustapha.
Sosan gaske.
Wala duk ɗan sunnan da ya zo ya ce ma ka zagi Aisha, kawai ce mai ya nemi takarda da biro ka zana mai zagin da malaman sunna suka yi.
Abun da
Ya je ya ji da nashi tukuna.
ya warware mushkilan shi kafin ya zo ya faɗi taka.
Ya warware nashi kafin ya zo ya gaya ma. So wannan na farko, saƙona na farko ga 'yan Shi'a, cewa ku sani duk mutumin da ya zo ya ce ma ka zagi na Aisha, ka ce kaza, kawai kar ka ba kanka wahala, wallahi tallahi baka faɗa ba, lala ce mishi ya nema biro da takarda ka gaya mai wanda yake cikin ingantattun littafan shi.
Mhm, mhm. Sosai. Na'am. Kuma shi a littafan shi ma ingantattu.
Ingantattu.
Eh, na'am.
Wannan sako na farko, Malam Mustapha. Sako na biyu ga muminai bayin Allah masu so su yi bincike amma an cakuɗa musu daidai da ba daidai ba.
Na'am.
Cewa ya kamata su zo su yi bahasi a kan Nana Aisha saboda su gano Aisha ta hakika.
Sosai.
Saboda mafi yawa abubuwan da ake ta gaya musu, babu shakka babu kokwanto, ko dai ya zama mafi yawan abin da nake faɗa yanzu da zan faɗa nan gaba ba su san su ba, ko kuma ba a bari kwakwalwarsu ta yi aiki ba. Waɗannan bayan Allah ina so in ce ku tsaya ku yi aiki da kwakwalwarku saboda ku gano Nana Aisha ta gaske.
Sosan gaske. Na'am.
Saƙo na uku, Malam Mustapha, ga mutanen da su ba ma'abuta bincike ba ne, amma kuma da gaske suna ƙiyayya da 'yan Shi'a saboda an ce sun ce an ce musu Nana Aisha ga yadda take a Shi'a.
Mhm. Sosai.
Kuma bainahum wa bainallah, tsakaninsu da Allah su iya da gaske suke.
Sosai.
Su kuma waɗannan saƙo na gare su a wannan bahasin, ala gafarta malam, littattafan na a matsayinka na ɗan sunna, maimakon ka je kana rigima akan ɗan Shi'a wanda dama ka ce kafiri ne, mazhabar ku ba iri ɗaya ba ce.
Sosai. Sosai.
La mushkila, zo ka fara duba Aishan nan da take a littafinka.
Ka ga wai ya take.
Ba za a bar abin nan ba matsala a cikin gida ka je kana rigima a wajen gida ba. La, zo ka duba ka warware matsalar ka ta cikin gidanka da kanka.
Na'am. Sosai.
Duk gidan da zai yi kyau in ya zama gidanka yana da matsala har yanzu da menene da saura.
Da saura.
Wannan bawan Allah kenan.
Mhm, mhm.
Saƙona na huɗu ga waɗanda la su kawai suna da maslahohi ne na ƙashin kansu da suke so su isar, saboda haka duk wani abu da suka kwaso za su ce 'yan Shi'a sun ce ma Aisha.
Da suke so su kare. Mhm.
La littafin Shi'a ya taba gani wala littafin Shi'a ya taba karanta. Amma kaji yana cewa malaman Shi'a sun faɗa, ƙarya yake yi, ba asalin littafin Shi'a ya karanta ba, wani ya faɗa shi kuma yana nakaltowa daga wani.
Na'am. Sosai.
Wannan yasa zaka gansu kuma ka duba ka gani mafi yawansu matanin ibara din ba za su iya karanta ta daidai ba.
Sosai. Ya ji ne wani ya faɗi.
Ba ana cewa wai kuskure, kowa yana kuskure, amma akwai kuskure na tuntuɓen harshe, akwai kuskure na rashin sani.
Sosai. Na'am. Iyawa. Sosai.
Saƙona ga irin waɗannan shine cewa ku sani lokaci ya wuce da za ka zo ka ce ɗan Shi'a ya ce kaza, wai ya zo yana wallahi tallahi ba haka yake nufi ba. In ka ga dama ka ce mun yarda, in ka ga dama ka ce ina nan kan bakar kalala. Ka sani ya wuce, duk abin da ka face ya faɗa zai zo ya ce ga ra'ayina, kuma sai ya samo ma irin shi a sunna ya ɗora ma.
Sosai.
Wannan shine hadafina na yin wannan bahasi din.
Na'am.
Saboda haka dan Allah dan Annabi, ni ban ce wani kada ya zagi Judi ba, ya zage ni. Ban ce kada ya tsine ma Judi ba, ya tsine ma Judi. Duk abin da ya ga dama zai yi, amma la aƙalla ya min insafi da adalci. Kan me nake magana? Me malaman sunna suka faɗa Aisha.
Suna suka faɗa sosai.
In ya yarda wannan Aishar da suka faɗa ita ce ta gashe ta da jijiyar ruwan shi, ya ta da jijiyar wuya. Duk abin da ya ga dama ya faɗi akan Judi, gobe kiyama in mun je gaban Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya ma Allah dalilan shi. Allah subhanahu wa ta'ala aya alkur'ani ka saukar, manzan Allah ma yantiqu anil hawa, ya ce da abin da Bukhari da Muslim suka ruwaita daidai ne.
Na'am.
Wannan yasa na samu kaina ko da ko a cikin abin da ya faɗi akwai zagin Aisha, bayan da zan yi dole in yarda Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan ya gaya ma Allah, Allah ya ce mai masha Allah barakallah, shiga aljanna maulana.
Na'am.
Malam Mustapha, saƙafar da suka ce Nana Aisha tana da ita shine tana da al'ada da wayewar sauƙi mutanen da ba su da zumuntar iya da ta baba da su a gidanta.
Akram. Baki. Na'am.
Sannan in ta sauke waɗannan mutanen kuma ban sani ba bisa ƙaddara ne wani dalili ne na daban, suka ce in ta sauke su kuma sai sun yi mafarki.
Na'am, ba ɗaya ba, ba biyu ba, hakan ya faru.
Ba ɗaya ba, ba biyu ba. Wannan yasa na ce a matsayin misali zan buga misali ga mutum biyar.
Na'am, kagan mutum biyar ko ba ba wani abu ne da ya faru ba.
Kaga ba maganar wani abu ne da wannan yasa na ce saƙafa da al'ada. Na uku, Malam Mustapha, in suka yi mafarkin nan inna ba za ta iya kallon su ba, amma innar su ba za ta iya kallon su ba ba tare da ta tsoma musu baki a al'amarin me suka gani ba, ya suke mu'amala da abin da suka gani ba.
Na'am. Na'am.
A zaman da ya gabata mun faɗa hadisi na farko wanda Muslimu ya ruwaita.
Na'am.
Wannan kasan wani lokaci Muslimu in ya ruwaita a ce mishi rahimahullahu, kai in ka nakalto abin da Muslimu ya ruwaita a ce Allah ya tsine ma.
Na'am.
Ban sanya ake wannan hukuncin ba a Alƙur'ani.
Na'am, sai a ba mutum la'ana. Na'am.
Wani ya ce ai ba abu mai kyau ba ne, ce la mushkila, Ƙur'ani ya nakalto mana abin da kafirai suke faɗi.
Sosai.
Naqilul kafiri laysa bi kafir.
Laisa bi kafir.
In kana da zagin ka ɗora ma Musulmu, Musulmu ya faɗa, ni kuma na karanta. Me yasa zaka karanta? Ce wallahi me yasa Musulmu ya rubuta? Me yasa kuka cika duniya da Musulmu ɗin nan?
Me yasa kuma kuka ce ingantacce ne?
Wallahi la wallahi je ka je Google ka buga Musulmu zai zo. Su kansu mi suke cewa sahihul Muslim, sahihu Muslim.
Muslim, sahihu Muslim.
In ka ce wannan sahihu Muslim ba sahihi ba ne, a ce kana neman ka ruguza addini. Me mishkila? Na zo na karanta ma sahihinka.
Na'am, kaga hadda akalla wani abu ingantacce.
Ni Allah ya tsine min shi da ya rubuta rahimahullahu, Allah ya gafarta mishi. Wannan ba wani akili da yake.
Na'am.
Musulmi ya ce akwai wani mutum, wannan mutumin wane ne? Allahu alam. Su kan shi mai ruwaito ruwaya bai san wane ne ba, amma haka ba a san shi ba, suka ce innarsu ta sauke shi.
To fa.
Wannan hadisin ku haska mana mun karanta shi a zaman da ya gabata saboda masu kallo su yi la'akari da cewa ina kawo mutane ne mabambanta.
Na'am.
Wani hadisi mai namba 694 yake cewa anna rajulan nazala bi Aisha fa asbaha yaghsilu thawbahu fa qalat Aisha innama kana yujzi'uka in ra'aytahu an taghsila makanahu fa in lam tarahu nadahta hawlahu wa laqad ra'aytuni afrukuhu min thawbi rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam farkan fa yusalli fi. Wannan kaga mutum na farko, abu nawa Musulmi ya ce muna a wannan hadisin yana ɗauke? Na farko, ta sauke wani mutum. Na biyu, ya yi mafarki a ɗakinta. Na uku, ta zo ta yi mishi bayanin ba ta zuba mishi ido ba, ya zai yi mu'amala da mafarkin da ya yi.
Yanda sosai.
Na huɗu, ta ce uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tana ganin maniyyi a rigar shi ya zama ta karkare mishi.
Wannan sako guda. Wannan hadisi din mun yi ishara da nuni ya zuwa gare shi, za a ɗauke muna saboda mu je hadisi na gaba. Wannan mun faɗa Muslimu ya ruwaice shi, mun haska littafin a zaman da ya gabata. Hadisi na biyu da mai babban littafi ya faɗa, ku haska mana shi, ya ce an Abdullahi ibn Shihab al-Khawlani kala kuntu nazilan ala Aisha fahtalamtu fi thawbi فغمستهما في الماء في ثوبي فغمستهما في الماء فرأتني جارية لعائشة فأخبرتها فبعثت إلي عائشة فقالت ما حملك على ما صنعت بثوبيك؟ قال قلت رأيت ما يرى النائم في منامه. Haka ta ci gaba da cewa wa inni la uhukkuhu min thawbi rasulillahi yabisan bi sufuri. Wannan nafsin wancan saƙon. Yanzu wa ya sauka? Rajulin ne da ba a san ko wane ne ba?
La, wannan
Abdullahi ibn Shihab ne al-Khawlani, ya ce ya sauka, shi ma ya mafarki. Ya ɗauki ruwan shi, ya ɗauki kayan shi da ya lalata a mafarkin, ya tsuma a cikin ruwa. Wannan yasa aka je aka gaya mai inna, inna ta ga akwai buƙatar ta zo ta tambaye shi me ya gani, me ya faru ne yake tsoma kayan shi a cikin ruwa. Suka ce ya gaya mai inna shi ya yi mafarki ne. Daga nan innarsu ta shiga yi mashi bayanin ya za a yi.
Ake
A ƙarshe ta ba shi labarin manzon Allah ma, manzon Allah su akan gama niyya a rigar shi ta sa a kai farta
ta karkare.
Wannan wa ya faɗa? Muslim. Wannan za ku ɗauke min mu je ba a hadisi na gaba. Wannan kaga yana nuna mutum na biyu. Kaga hadisi na uku, ku haska muna gashi nan, hadisi mai namba 371, ya ce an Hammam ibn Harith, ku taimaka ku haska muna, kana inda Aisha fahtalama فأبصرته جارية لعائشة وهو يغسل أثر الجنابة من ثوبه أو يغسل ثوبه، فأخبرت عائشة فقالت لقد رأيتني وأنا أفركه من ثوب رسول الله صلى الله عليه وسلم. قال الألباني صحيح. Wannan mutum na gaba da aka sauƙi, kaga ba rajul, ba wani mutum bane da ba a sani ba.
Na'am, ba kuma Haulani bane.
Abdullahi ibn Shihab ba ne. Wannan wane ne? Hammam ibn Haris ne. Yace shi ma ya kasance ya sauka a ɗakin Aisha, fahtalama, yayi mafarki. Wannan jariya ɗin, wannan yarinya ɗin, in ta ga kuma suna yi, ita ma ba za ta iya sa ido ta kau da kai ba, ita ma sai ta je ta ba da labari.
Sai ta zo ta ba da labari.
Inna in aka ba ta labari, ita ma ba za ta iya cewa a ƙyale su ba, sai ta zo ta tambaye su me ya auku. In sun ba ta labari, sannan ta yi musu bayanin ya za ta yi mu'amala, ya za su yi mu'amala da wannan al'amarin. A ƙarshen al'amari ta tuƙe da uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ta a cikin bayanin ta nuna wani lokaci busasshen maniyi yana kasancewa a rigar annabinsu, ta sa a kai fata ta karkare shi. Wannan kaga mutum na nawa? Na uku.
Na uku kenan, na'am.
Malam A taimaka a ɗauke mana wannan ibara ɗin. Yake cewa a ina ya zo wannan? Kaga Sunan Abi Dawud, marubucin littafin Abu Dawud Suleiman As-Sijistani ne, bugun Darul Kitab al-Arabi Beirut. Littafin yana da jizi'i 4, a jizi'i na farko shafi na 143. Malam Mustapha, muka je gaba za mu ga cewa malami na gaba ya ƙara mana da wani mutum wanda zai ƙara tabbatar da abin da na faɗa, al'ada ce da thaqafa da wata wayewa da suka ci Aisha tana da shi. Ku haska mana wannan hadisin mai 24,983, yake cewa an Hammam bin Harith annahu kana nazilan ala Aisha. Qala Bahzun inna rajulan minan Nakha'i, wannan kaga mutum na huɗu, kana nazilan ala Aisha fahtalama فأبصرته جارية لعائشة وهو يغسل أثر الجنابة من ثوبه أو يغسل ثوبه، فقال بهز هكذا قال شعبة، فقالت لقد رأيتني وما أزيد على أن أفركه من ثوب رسول الله صلى الله عليه وسلم. شيخ شعيب الأرناؤوط إسناده صحيح على شرط الشيخين.
على شرط الشيخين.
A farkon ruwaya ya ce Hammam ibn Haris ya kasance nazilan ala Aisha, amma Bahazun ya ce wani mutum ne daga cikin Nakha'i.
Wannan kaga muka ɗauka cewa Hammam ibn Haris ba shine wannan labarin da Bahaz ɗin yake ba da labari ba, wannan yana nuna mutum
Na'am, na huɗu ne.
Hammam ibn Haris ya sauka, wani mutum daga kabilan Nakha'i ya sauka. Shi ma dai wancan dai abin da ya auku, ya yi mafarki. Bayan ya yi mafarki, aka je aka ba inna labari. Inna ta zo, akwai buƙatar ta san me yake faruwa. Bayan ta sani, ta shiga gaya mai hukunce hukunce. A ƙarshe ta tuƙe da manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, amma ba manzan Allah mu ba, manzan Allah su da suka ce yana barin maniyi a jikin shi har ya zama cewa matar shi ta kankare mishi. Sheikh Shu'aib Arnaut ya ce wannan hadisi sahihi ne akan sharaɗin da Bukhari da Muslimu yake ingantawa. Wannan kaga muka ɗauke shi a matsayin wani mutum a cikin ƙabilan Nakha'i, wannan zai zama mutum na huɗu daga cikin waɗanda aka sauke. Wannan ina ya zo? Musnad ɗin Imamu Ahmad ibn Hanbal ne, rubutawa ɗin Imamu Ahmad ibn Hanbal ne a Shebani, Mu'assasar Qurtuba al-Qahira, tare da littafin akwai hukunce-hukuncen Sheikh Aibul Arnaud akan hadisan, juz'i na 6, shafi na 125. Malam Mustapha, muka je malami na gaba, mu zo Alhakim Tirmidhi, shi ma ya ƙara muna da wata ruwaya, ga ta nan, hadisi mai namba 116, yake cewa qala dafa Aisha dhaifun. Kaga an Hammam ibn Haris qala dafa Aisha dhaifun فأمرت له بملحفة صفراء فنام فيها فاحتلم فاستحيا أن يرسل بها، وبها أثر الاحتلام، فغمسها في الماء ثم أرسل بها. فقالت عائشة: لما أفسد علينا ثوبنا؟ إنما كان يكفيه أن يفركه بأصابعه، وربما فركته من ثوب رسول الله بأصابعه. Allama Albani yake cewa sahihun. Wannan kaga shi har ya zama ɗan gida, wannan Hammam bin Haris.
Har ya kai yanzu naƙaltowa yake yi.
Naƙaltowa yake, shi ba wai shi kaɗai ya sauka ba, an sauke shi yayi ba, la, akan sauke baki su yi. Wace Aisha, wani bako ya sauka a gurin Aisha, sai ta umurta a kawo mishi mayafi wanda zai amfana da shi, milhafa wanda zai amfana da shi a gurin baccin shi, wanda yake safara ne. Wannan mutumin da ya kwanta sai ya yi mafarki, sai ya ji kunya ya ɗauki wannan abin
Da abin
da maniyyi a jiki ya kai mata. Wannan ya gabari ya sa shi a cikin ruwa. Da ya sa shi a cikin ruwa aka wanke, sai ya tura da wannan mayafi ɗin, kuma ce abin shimfiɗa. Sai take cewa, me yasa ya ɓata mana kaya? Me yasa ya ba buƙata ya mana haka kawai ya sa yatsan shi ya karkare? Wa rubbama kila. Kaga da a can baya ana nuna kada'an in ta gana manzan Allah su gogewa take, amma wannan ruwaya tana ce ma wa rubbama kila.
Ko kuma ta zamanto rubba littaksir ta.
Ko kuma yawa. So da yawa.
Kasiran ma.
Yawa, kaga ko ya zama kila akwai shakka akai, ko su ce la, da yawa kayan manzan Allah su me ake yi.
To kuma in ya zamanto da yawa ne, kaga fa kenan so da yawa yake.
duk wanda aka ɗauka La la la, da yawa haka yake ya ɓata kayan shi manzan Allah su ta karkare mishi. Wannan ba zagin manzan Allah ba ne.
Kuma ita ma ba cin mutuncin ta
La la, ba cin mutuncin ta ba ne, ta sauke mutane. Wannan shi ma Allama Albani mun haska ya ce sahihi ne. Wannan a ina ya zo? Suka ce Aljami'u as-Sahihu Sunan Tirmizi, marubucin littafin Alhakim Tirmizi ne, a bugun Daru Ihya Turas al-Arabi Beirut ne, ta hakikin Ahmad Muhammad Shakir wa akharun ne. Juzi littafin yana da juzi'i 5 tare da hadisan akwai hukunce hukuncen Allama Albani, juzi'i na farko, shafi na 198. Malam Mustapha, yanzu muka zo muke la'akari da abubuwan da muka faɗa a zaman da ya gabata, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, yanda Muslimu ya ce muna Aisha ta ce ya taɓa ganin ta tare da wani mutum suna zaune, yana zaune a gurinta, wanda wannan mutumin tun yana yaro suka sha nono tare da Aisha. Wannan yana nuna cewa muharraminta ne.
Amma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya nuna bacin ran shi.
Allah ran shi ya ɓaci sosai.
Ta gaya mai cewa ɗan uwanta ne da suka sha nono tare. Manzon Allah ya ce ku yi bincike akan 'yan uwanku na shayarwa. Abin sani kawai shayarwa minal maja'a.
To.
Amma kaga wannan suka zo suka ce mana bayan tafiyar manzon Allah waɗannan da take saukewa suna da zumunta iya da ta baba da ita.
An ci gaba da Kalla.
Allahumma sai illa wani zai zo ya ce mana duk cikarsu irin istidlalin da suke yi mutanen Madina ne, wannan yana nuna sun sha nono tare. Wannan sunan shi awwalul kalami.
Taho ka tabbatar.
Maimakon ka ba kanka wannan aiki, ɗauki hadisan nan buga su a bango ka huta mana, ka hutar da rayuwarka.
Kawai ka hutar da duniya, ka hutar da kanka. Sosan gaske.
Wannan awalan. Sannan ko da ƴan uwanta ne, manzan Allah mai muƙamin wa ma ramaita idh ramaita, wannan muƙamin ba wai iya a jifa ba ne, la, Allah yana so ya ce ma ɗabi'un manzan Allah, motsin manzan Allah na Allah subhanahu wa ta'ala ne.
A duka ɗabi'un Tabbas.
Ba na tsammanin kuma wa ka san da yake daga cikin mushkilar salafawa ba su san wani abu taskiyar ruhi ba, ba su san wani abu sairu da suluku ba, ba su san wani abu kusanci da Allah ba.
Sosai.
Wannan yaza da kana magana za su ce ma manzan Allah mutum ne kamar kuwa. Maulana, ko a duniyan nan akwai mutanen da ka san mutane ne.
Wallahi ko limamin unguwanku kai ka san bai kama da
La wallahi kar ka je can, bari mu yi musu yaran da suke ganewa. Yanzu ka ɗauko masu kuɗi.
Sosai.
Ƙasashen mu akwai masu maƙudan kuɗi.
Sosai.
Yanzu akwai mutumin da in aka ce ya yi hasarar dala 15,000 ba zai iya bacci ba. Wani zuciyar shi bugawa za ta yi.
Maulana, naira dubu goma
Amma akwai wanda za a ce ya yi hasarar dala 50,000 kuma bai ji wani abu ba.
Ko kallo bai.
Me yasa? Saboda yana da kuɗi. Me yasa wannan mutumin ya mutu? Ko zuciyar shi ta buga ko ya kasa bacci?
Saboda su gayan abin da mallaka.
Saboda gayar mablag ɗin shi ne. Wannan me yasa bai damu ba? Saboda ya fi ƙarfin su.
Sosai sosai.
To su ba su san wani wannan yaran magana yin magana wai mutum ne kamar kowa. Maulana, a Bukhari dai ƙarshen ku ayi hadisi isnadi. Bawa in ya kusanci Allah, Allah yakan zama ji da ganin shi.
Da ganin shi da damƙar shi.
Wannan ayar wa ma ramaita idh ramaita, manzan Allah yana da mukamin komai nashi na Allah ne.
Tabbas.
Wannan yana nuna fushin manzan Allah fushin Allah subhanahu wa ta'ala ne.
Fushi ne da Allah, na'am.
Ai wallahi ba ka zo ka ce muna ba haka kawai ran shi ya ɓaci, la kai manzan Allah ka ba, amma mu manzan Allah mu ya wuce wannan mukamin da haka kawai ba li ba la zai yi fushi.
Na'am. Na'am.
Ba shi ba, yar shi ma in ta yi fushi Allah subhanahu wa ta'ala ya yi fushi.
Salamullahi alaiha. Salamullahi alaiha.
Balantana shi da kurar da manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya bi, in ka raba Fatima da manzan Allah ba ta ga wannan kurar ba.
Wane mutum?
Amma ita kanta fushinta na Allah ne.
Na Allah ne.
Wa ma ramaita idh ramaita misali ne.
Sosai.
Zai zama wa ma ghadibta idh ghadibta ghadiba, wa ma ahbabta idh ahbabta ahabba.
Za a buga shi ka'ida ce. Walakin Allah gadi ba. Walakin Allah ahabba.
Wa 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 umarnin shi umarnin Allah ne.
Duk
Lokacin da manzon Allah yake ba da umarni a yi, sai wani ya ce kar a yi. Wai manzon Allah wai yana da matsala, wai sai a zo a ce muna manzon Allah mutum ne kamar kowa. Allah gafarta malam, muqamin manzon Allah muqami ne na duk abin da ya faɗa na Allah ne. Wanda ya saba mishi ya saba ma Allah subhanahu wa wannan mu shine manzon Allah da muka yi imani da shi.
ba ta da kuma wani gyara. Sosan gaske.
So wani mutum ne kamar kuwa. Maulana, riƙe kayanka, mu ba mu ce ma ba mutum ba ne, amma ba kamar ka ba. Ya jawo aya an yi mishi wahayi, wannan yake nuna ya bambanta da kai, shi yasa Allah ya mishi wahayi.
Sosan gaske.
Kai me yasa Allah bai ma ba?
Tabbas.
Ya kamata ka san duniya ba iya gangar jiki ba ne.
Na'am. Ɗan adam ba kawai ɓangaren sosai sosai.
Kuma ƙimar mutum ba iya da gangar jikin shi ba ne.
Sosai.
Sannan kamar yadda kuɗi suke sa wani saboda mablak ɗin kuɗin shi ɗan kaɗan ne ya kasa bacci, wani zuciyar shi ta buga, wani ya rinka sabbatu.
Ya haɗiye zuciyar shi. Sosai.
Amma a ninka dukiyar mutum 1000, wani mutum ɗaya ya hasara su a yini ɗaya a gan shi. Kila ma ka je mai jaje Alhaji an ce wallahi sai dai ka gani abin nan a intanet an saki ya hasarar daloli. Gan ka zo ka ce Alhaji an yi hasara, ya ce da Allah wannan miskinin ku bashi dala 1000 ko dala 2,000 ya sha ruwa.
Sosai. Bai san inda duniya ta gama.
Allah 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 Allah, wannan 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 mantiki ne nasu Malam Mustapha.
To insha Allah malam. Sosan gaske, muna godiya sosai.
To wala insha Allah mun dawo da ku.
Masu kallonmu masu daraja, da fatan bahasi ya ƙayatar kuma ya amfanar. Kamar yadda aka saba, za mu je hutu wanda in muka dawo za mu ɗora bahasinmu daga inda muka tsaya. A ci gaba da kasancewa tare da mu. Masha Allahu, masu kallonmu, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Akramakallah, kuna mana ƙarin haske akan Wannan matsayi na manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi, sai muka je hutu. Bismillah kuma.
To Malam Mustapha, wannan kawai ni ina kusantowa ne tilkal amsal nasi wa ma ya'qiluha
nadribu halin nas illa al-alimun. Na'am.
Malam Mustapha, babu shakka tambayar da za ta zo a ƙwaƙwalwa shine wannan innar tasu, me yasa wai ita dole ne in mutum ya yi mafarki a gidanta, banda duk mun kau da kai da me yasa take sauke su, me yasa take mafarki a wani gida, don mu kau da kai daga wannan.
Sauke baki a wani gida kuma?
Malam Mustapha, in ka tambaye su me yasa inna take wannan bayanin, mai babban littafi, in ka ɗauko wannan tambayar ka ɗauko wani hadisi da ya ruwaita, za ka iya ɗaukan natija.
Sosai.
Wala Allah za su iya cewa wannan kalkale kalkalen judi ne. La mushkila, ko kalkale kalkale na ne, dama na faɗa zan iya koda waɗanda suka karanta zan iya haɗa hadisan sun karanta su, amma su ba su haɗa ba. Amma ni yanzu zan haɗa musu, Malam Mustapha, su karɓi natija.
Sosai.
Yawwa, cewa suka ce innarsu daga cikin abin da ta ƙware ta ki digir-digir a kan shi.
Digirin da girgir kenan.
Digirin digirgir, Malam Mustapha, ta ƙware a kai shine bayanin abin da yake da alaƙa da abin da yake shiga tsakanin mace da namiji.
Mu'amalan jinsi.
Mu'amalar jinsi. Da abin da yake da alaƙa da ita, sawa'un ta hanyar mafarki ne ko ba ta mafarki ba ne, suka ce innan nan tasu tana da ƙwarewa a kan shi.
To fa.
Wannan kaga iya innarsu, amma matan malam ba mu san ta ƙware ko ba ta ƙware ba. Akwai buƙatar matan malam ita ma a zo a rubuta a social media tana da ƙwarewa a wannan fannin ko ba ta da ƙwarewa. Wannan in mun ɗaga mu ce uwar shi da ta haife shi ya kamata a sanya take ne.
Sosai.
Amma wannan mai babban littafi ya ce Aisha tana da ƙwarewa a kai, wannan sunan shi akwai buƙatar tunda mai babban littafi ya faɗa ka ce lalle Aisha haka take. In ka zo ka ce Aishar su tana da ƙwarewa, a ce ka zage ta, Allah ya shirya ka.
Ka zage.
Me yasa kake faɗa? Wallahi ya zan yi. Kun ce mai babban littafin nan da abin da ya faɗa daidai ne. Ya zo ya ce Aisha ta ƙware, ya na zo na faɗa, kun ce mishi rahimahullahu, kun ce Allah ya tsine ni, Allah ya shirya ni, in ban da rabon shirya Allah ya halaka ni. Wallahi maulana kana magana ye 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 lala malam, zo ka fara da Bukhari.
Sosai, ka warware mushkilan Buhari sani.
Zo ka fara da Bukhari. Wallahi wallahi gwamnati zo ki kaza, ina ruwan gwamnati da wannan matsalolin? Ku ba malamai ba ne?
Sosai.
Yanzu in ana bahasin siyasa ka shiga gwamnati ko shugaban kasa zai ce Allah gafarta malam, ba fagen ka ba ne.
Magana ce ta ilimi.
Wallahi kai fagen ka ilimi ne, zo ka kare hadisan nan, sai ka je ka ɗauki ɗan siyasa ka ce ya kare. Wannan yana nuna ka kasa a duniyar dalili.
Sosai.
Kai ba malami ba ne.
Wannan kuma rauni ne fa, yana nuna cewa maganan da mutum yake
Rauni ne mana. Muƙaddara wanda ya zo duk abin da ya faɗa in dai da sunan karatu ne, ka'ida ta karatu ba shine a kama shi a kashe ko ai menene gwamnati a shigo a hana wani ba. Maulana, zo ka hana shi, kai ba malami ba ne.
Da iliminka ka zo ka hana shi yi magana.
Kana cewa a hana shi, wannan yana nuna ka kasa a duniyar karatu.
Sosan gaske, sosan gaske.
Wannan yana nuna kai ba malam ba ne, je ka nemi malami ya hana shi mana. Malam ya ce, yake cewa ku haska mana wannan ibara ɗin. Ya ce faƙuntu fasta'adhantu ala Aisha fa udhina li fa qultu laha ya umma aw ya umma almu'minin inni uridu an as'alaki an shay'in wa inni astahyiki. فقال لا تستحيي أن تسألني عما كنت سائلا عنه أمك التي ولدتك فإنما أنا أمك.
Na'am. Na'am.
فقلت فما يوجب الغسل؟ قالت على الخبير سقطت.
Na gode.
قال رسول الله إذا جلس بين شعبها الأربع ومس الختان الختان فقد وجب الغسل، فقد وجب الغسل.
Gusul.
Suka ce rigima ta kace mai tsakanin sahabbai, aka rasa ina za a yi, ba wani bawan Allah da za a je a tambaye shi, ko wata mata da za a tambaya sai Aisha.
Ba wata mata a cikin matan manzon Allah.
Wannan yasa ya nemi izini zai gana da inna, inna ta yi mishi izini. Faƙultu laha, mai ba da ruwaya ya ce ya umma, ya ke mamata, ko kuma ya ce mata ya Ummul mu'minin, ina so in tambaye ki wani abu amma inna kunya nake ji. Faƙala, suka ce innarsu ta ce la, kar ka ji kunya, ka tambaye ni abin da ka san za ka iya tambayar mamaka. Faƙultu, wannan yake nuna wannan sahabin daga cikin abin da yake iya tambayan mamashi akwai wane ne? Akwai ya tambayi mamashi me yake wajabta wanka.
Qalat ala al-khabiri saqatta. Ka zo a gurin ƙwararre. Mai digir.
Digirgin digirgir, na'am.
Malamin da Bukhari matar shi ba san tana da wannan digir-digir din ba, wani zai ce na zage Bukhari. Mamar Bukhari wannan, wala Allah wani ya ce ai baka haska ba, bari mu ce mai babban littafi, wala Allah zai iya yiwa ba Bukhari ba ne, Muslimu ne. Mai babban littafi ko wane ne, Bukhari ne ko Muslimu ne. Matar shi tana da ƙwarewa akan wannan ko ba ta da? Sannan dan Allah dan Annabi ana so a yi bayani, saboda so da yawa sukan yaudari mutane da asalin abin da yasa aka kawo wannan, ba dan kana da cuta a zuciya ba, ba shine wannan ba, shine a yi bayanin me yake wajauta wanka. La mushkila, me yasa Bukhari ya kawo shi?
Sosai.
Kawai ya ce ta gaya mai in kaza kaza ya haɗu da kaza.
Amma da wannan tafsilat da wannan juz'iyat ɗin.
Amma da wannan tafsili din har ta ce alal khabiri saqatta, a ka zo gurin mai digir-digir. Yanzu matar malam wani ya rubuta ya ce shugaban salafiya na masallaci kaza matar shi ta kware a gurin bayanin mu'amalar da take aukuwa tsakanin mata da miji. Wannan matuƙar yana karɓa sunan namiji mai kishi, mafi ƙaranci sai ya zagi wanda ya wannan aikin, ko ya yi mai ɓaɓatu, ko ya ce kawa mata ta ƙazafi.
Me zai ji a ran shi?
Wannan in ba mu ce ya kai shi ƙara a kotu ba.
Sosai.
Amma matar manzon Allah sun faɗa, sun ce ta faɗi haka, kuma ka zo in su suka faɗa za su ce ma sunna ce, in wani ya faɗa su fitar da shi addinin musulunci.
To fa.
Kuma a ce wai ba za a yi magana ba. Kuma a haka suka zo suna ta ihu da dan Allah dan Annabi, in za mu yi dalla dalla mu yi Sakkwatanci, Malam Mustapha, ya aka ya Aisha ta samu wannan kwarewar?
Eh.
Shekarar ta nawa suka ci? Da a matan manzan Allah ba wanda yake da wannan kwarewa sai ita.
Daga auren. Akwai wanda sun linka shekarun da su suka ba Aisha.
Wannan za su ce ma inna ta musamman ce, shi yasa ta samu wannan ƙwarewa. Mu ce la mushkila, mu ba mu ce Aishar ka ba haka take ba, amma mu tambayar mu zo kai muna bayani, matarka tana da ƙwarewa ko ba ta da? In ka gama ba mu ansa eh ko a'a, ka ɗaga sama, mamar ka fa.
To fa.
In ka ce a'a, wannan ya zama cin mutunci, mu ce kuma ka shigo, Aisha ba mamar ka bace? La mu ce la aƙalla mu ce kar ka ce mamar ka, mu ce matar babanka.
Kaga magana hankali ce. Na'am.
Shi wannan in kai haka ka zagi mutum. Amma su faɗi haka akan Aisha, lala wallahi za su zo su faɗi, su za su faɗa su ce ba matsala ba ne, amma kai dan shi'a ya faɗa a ce kafiri ne, ya cika kalkal kalkali.
Ba zagi ba ne.
Amma shi zai faɗa.
Na'am.
Wa ya faɗa? Muslim. Ko haska muna Aljami'u as-Sahih, marubucin littafin Sahihu Muslim ne na Shaburi, bugun Darul Jil Beirut da Darul Afaq al-Jadida. A littafin yana da jizi'i 8 a cikin mujalladi 4, mujalladi na farko shafi na 187.
Na'am.
Wannan kaga a ka'ida ya kamata Muslimu su ɗora mishi su ce matar shi ya take, mamar shi ma ya take.
Sosan gaske.
Malam Mustapha, bahasi shine me yasa wai wannan ɗakin aka je ake mafarki a kai?
Dole.
Mun yi tambaya a zaman da ya gabata. Idan aka ce wannan ɗakin shine wanda aka sauke manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda aka binne manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a ciki, wannan iya sauke su a ciki su yi wannan mafarkin ya isa ya zama musiba da bala'i da rashin girmama manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Na'am. A ce ɗakin da manzon Allah yake kwance, a nan ne ake zuwa ana
Ɗakin da manzon Allah yake binne, ba wai a yi mafarki ba, ku je ku karanta mazhabanmu. Haramun ne mai janaba ya shiga wannan ɗakin da aka binne manzon.
Ba ma yayi janaba a ciki.
Lala, ba wai ya yi janaba ba, haramun ne ya shiga. Amma in shi a kafirai ne ba sa girmama manzon Allah.
Kuma wannan duk saboda girmamawa ne ga Sallallahu sallallahu.
Lala wala wannan saboda manzon Allah ne, haramun ne ka shiga. Wannan ka je ka duba duk littafin risala amaliyan malamin da ka yarda da shi. Daga cikin abin da ya haramta ga mai janaba da mai haida da mai nifasi akwai shiga harami, ba wai na manzan Allah ba, har da na jikan manzan Allah Imam Sadiq mutum ya shiga yayi haramun, balantana mai muqabin qaba qausaini aw adna.
Salamullahi
Amma tare da haka suka ce innarsu tana sauke mutane a ciki.
Kuma tun da an yi ɗaya an yi biyu, ya kamata a ɗauki mataki.
Kuma an yi biyu, ya kamata ta ɗauki darasi, ta kalli ƙimar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sosai sosai.
Malam Mustapha, ka san wani abu da yake ƙara ma Dini Bello Kasan suna ba da labarin cewa wani lokaci manzon Allah yana sallah tana miƙe mishi gaba.
Mhm. Sosai.
Yana ganawa da Allah ta miƙe mishi gaba.
In ya in yayi sajada.
Sai ya janye mata kafa ɗinta sannan ya aje goshi.
Na'am.
Yana ƙare ɗauke goshin shi ta dawo ta sake aje kafafunta. Suka zo suka ce wasu malamai ɗakin nata bayi da girma ne. Wasu suka ce duhu ne, wasu suka ce bacci take yi, wa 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 ila akhiral qa'ima.
Na'am.
Maulana, suka zo suka sake ce muna an zo an ce daga cikin abin da yake bata sallah akwai kare da jaki da mace.
Na'am.
Aisha ta ce kun kwatanta mu da jakuna da karnuka.
Karnuka na.
Alhali ina bacci a kan gado, manzon Allah yana sallah, ina gaba ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Allah yana sallah. Na'am.
Amma ba in za ta sauko ya take saukowa. Wanda in ka kallayi zantuka ɗin malaman za ka kai ya zuwa ga natija suna ƙoƙari su nuna ɗakin Aisha baya fa da girma fa.
Bai da faɗi sosai, bai da faɗi.
Lokacin da ya zama bayi da girma kuma ya zama wannan hadisa ɗin a yaushe ta auku? Idan lokacin da su Khalifa Abubakar da Umar suna nan, kaga to yanzu an zo an kwantar da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ina aka samu gurin da za a rinka sauke mutane wanda har za su yi ma manzon Allah mafarki?
Sallallahu alaihi wa Sosai. Wannan na ɗaya kenan.
Idan kuma la bayan wafatin su ne wallahi maulana a sasan wannan ɗakin da suka sawwara zai iya ɗaukan mutum uku, kuma a ɗauki mutum uku, an yi kabarin mutum uku ko ba zai ɗauka ba.
Bayan wafatin Abubakar da Umar ne zai yiwuwa ita Aishan ta kwana a ciki kuma a sauke baki. Wata ɗamatul kubra ce.
Malam Mustapha, duk musiba kubura, duk wannan abin da na faɗi mai sauƙi ne. Ɗaya daga cikin manya-manyan masu babban littafi ce lalala manzon Allah ya taɓa jawabi ya nuna ɗakin innarsu, ya ce nan ne fitina, nan ne fitina, nan ne maɓuɓɓugar fitina. Ce a nan ne kafan shi ɗan zai ballo. Wannan kaga a bisa ɗabi'a, tunda mai babban littafi ya gaya mana ɗakin nan maɓuɓɓugar fitina ce, wani a bisa ɗabi'a dole ne mutanen nan su zo su yi ta mafarki wallahi.
Sosai.
Musamman da ya zama kafan shaidan a nan yake, musamman kasan sun ce shaidan ne yake sa shawar mutum ta tashi ko?
Sosai haka.
Wallahi da annabin su ya taɓa wa haka. So in ya zama shaidan ne yake sa, wallahi sai ga aka zo aka sauke mutane gurin bubbugan kafan shaidan.
Kuma sai zamanto ba ɗaya ba biyu ba al'amuran suka yi ta faruwa sosai.
Ɗabi'a dole su yi mafarki, dole su yi mafarki malam. Yanzu wannan bayanin wani zai ce na ina yi zagi. Wallahi ba ni na faɗi ba, mai babban littafi ya faɗi, ko haska muna hadisi mai namba 2937. Ya ce qaman nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam khatiban fa ashara nahwa maskani Aisha fa qala ha huna alfitna thalathan min haythu
Allah La uqar karnush
yatlu'u qarnu shaytan, yatlu'u qarnu shaytan.
karnu.
Yace manzon Allah ya tashi yana khutba, fa ashara nahwa maskani Aisha, ya nuna mazaunin Aisha, ya ce ha huna fitina, fitina a nan take, har sau uku, ha huna a nan fitina take, ha huna a nan fitina take. Anan menene? Kahon shedan zai ta. Masu bautar shedan wasu malamai suka ce an ce a nan za su fita. In ya zama ɗakin Aisha ne kuma a nan maɓuɓɓugar fitina, suka zo suka ce na aka binne manzon Allah.
Na'am.
A gurin da kahon shedan din zai tashi suka zo suka ce na aka binne manzon Allah.
To ba.
In ka ce wallahi ba ɗakin ta aka binne shi ba, su ce la ilaha illallah, ba ya san Aisha, ya zage Aisha. In ka zo ka ce to wannan abin da Bukhari ko Muslimu ya faɗa ba fa daidai ba ne, su ce la ilaha illallah, kana so ka ƙaryata Bukhari da Muslim, ba wani littafi a doron ƙasa bayan Alƙur'ani da ya kai Bukhari wa Muslim.
Ka ƙaryata Bukhari.
Wannan malakum kaifa tahkum.
Na'am.
Maimakon ku ba kanku harkar tawili, wannan kun ga sai muka huta mu muka ce a Shi'a ba wani littafi sunan shi sahihi. Sai dai kai mana ƙarya ka zo ka ce an ce a sahu.
Na'am.
Ka san wani ya ce wai yan Shi'a sun ce a sahu tafasir, wai shine tafsirin Kulaini, wai tafsirin Qummi.
Na'am. A tafsirul Qummi.
Miskini.
Bai ma sai inda duniya ta sama gaba ba.
Lalla wallahi miskini maulana, miskini malam.
Wallahi. Liyarhamuhullah.
Wallahi.
Wallahi wallahi bi ma'anar kalima.
La wallahi miskini ne malam Mustafa. Ya ma san wannan kana ji ba shi yake karatun ba, wani ya je yana faɗa ya zo kamar aku babba iyan yana maimaitawa malam.
Yana maimaitawa. Na'am.
Malam wane ya faɗa, sun ma maza da malam wane ya faɗa, nahnu mi a imma suka koya mana nahnu abna'ud dalil namilu ma'ad dalil haythu ma mal.
Abna dali. Hisu.
Mu ƴaƴan dalili ne. Allah ya ji kan malamin mutum muna digiri na biyu, duk ya zo ajinmu ya zauna zai ce ku sani ku abna'ul dalil ne ba abna'ul fuqaha wal ulama ba.
Na'am.
Nan ajin ba za ka ce min malam wane ya ce ba, ka ce ya ce, amma me dalilin shi?
Me addalilin ka amma? Sosai.
Dalilin shi ne muhimmi, ba cewar shi ba.
Ba cewar shi ba. To kuma wannan fa akar makalla magana take kawo magana. Wannan shine mafi yawancin abin da ya sabbaba mushkila a nahiyar mu. Zaka ji wani ya ce "A, malam wane ya ce."
Lala wallahi sai sun me dalilin shi?
Ya to malam wane da ya ce shi da wani dalili ya dogara sosan gaske.
Shi ne muhimmi. Lahira za ka je ka gaya ma Allah malam wane ya ce.
Tunda Allah ba malam wane ya turo maka ba.
In ka san sun ce su suke da ilimin rijal, ba mushkila. Me fa'ida ilimin rijal?
Ɗabbaƙawa.
Yanzu dan Allah dan annabi a ce ka zo ka karanta ilmul hadith, sai ka zo ka zauna dan abin da Allama Albani ya ce ya inganta ka ce ya inganta, wanda ya ce da ifi ne ka ce ya da ifi ne. To me amfani?
Kawai kar ka yi.
Ma zitta fil baladi illa nuskha maulana.
Wallahi.
Eh, me yasa zaka bata lokacin ka? Wannan yasa ana zuwa malami zai ce ma amfanin mu koya muku rijal, ku bi diddigi hadisin da malamai suka inganta, zai iya yiwa akwai da ifi fa a ciki, ka tabbatar mana da ifi a ciki.
Suka ce ya inganta shin ya sosai.
Wanda suka ce da ifi ne ka tabbatar da ingancin shi. Sai wani kana magana Shehu Tusi ya ce, wallahi maulana ya inganta, la mushkila.
Maulana Shehu Duhusi da ya faɗi yau ɗin nan akwai masu yi mishi naƙadi
Mata ra'ayin shi ya faɗa da fahimta shi, ni ka bar ni in yi nawa bincike.
sosai.
Idan bincike na ya kai ni ya zuwa ga abin da ya faɗa, shi kenan, la mushkila.
Intaha.
Wannan kuma ka je ka karanta makarantar mu, duk wanda ya karanta makarantar mu wannan haka muke mu'amala da mutane.
Wallahi malam ko a sama sama ma.
Da mun ba ku satan ansa, da kun yi mu'amala da Bukhari da irin wannan mu'amala, wallahi da kun huta duniya da lahira, da zuciyarku ta buga ba malam.
Ba ta da hawan jini bai kama su ba.
Allah wallahi maulana shi yasa muna faɗa jijiyoyinsu za su tashi ƙarshe ya kasa ma ce makan shi ahlus sunna. Yanzu shi ya tashi daga ahlus sunna zai ce ma shi musulmi ne, amma wannan aikin da kake ba shi ya kamata kai. Me yasa? Saboda ka nakalto Bukhari ya faɗa, kana da mushkila je ka gaya ma Bukhari. Ai ni ba ni na rubuta ba, kai kace Bukhari nan ya inganta, Bukhari ya zo ya rubuta, Aishar ku ce annabin ku ne.
Sosai sosai.
La Bukhari yake littafi na, wala annabin da kuka sawara a wannan littafin yake littafi annabi na, wala innaku da kuka sawara a wannan littafin take inna ta, ba wanda ne yadda da shi.
Annabi na ne. Wala Aisha ku da
La littafin Bukhari wala Bukharin wala innaku wala annabin ku da yake a cikin Bukhari, ko dai ban yadda da shi ba.
na.
Amma a haka kana fara magana zai ce ma baka karanta Bukhari ba. Ala gafarta malam, kai ne za a kafa ma hujja da Bukhari, kai da kai yadda da abin da yake cikin Bukhari. Ni da ba ban yadda ba malam.
Intaha.
Me yasa nake karanta ma? Saboda ka yarda da shi. Yau ka ce baka yarda da Bukhari ba, malamai sunnan da ba su yarda da Bukhari ba muna kafa musu hujja da Bukhari.
An huta. Kalla.
Ana magana ai baka gane karatu ba ya zo a Bukhari. Wallahi Bukhari littafin ka ne, kai kace ya inganta.
Sosai.
Annabi ya yi kaza, annabin ka ba, amma ba nawa ba. Wannan wa ya faɗa? Aljami'u as-sahihu al-mukhtasar, babban littafi ne Bukhari. Kaga nan ban na ce babban littafi, kaga Bukhari ne ba Muslim ba ne.
Na'am.
Dara Ibn Kasir Yamama Beirut shekara ta 1407 wanda ya daidai da 1987, ta hakikin Dr. Mustapha ne, malami ne abin nan. Tare da littafin akwai taliki ɗin shi Dr. Mustapha, shafi na 100 da shafi na 1130, juzi na 3. Malam Mustapha, kaga wannan a bisa natija in ka haɗa wannan hadisan, ni ba masu kallon mu su tsaya su girmama hankalinsu.
Na'am.
Wannan a bisa ɗabi'a za su baka ansa cewa me yasa inna take tambayar su, saboda ƙwararra ce, an zo a fannin da ta ƙware.
Na'am.
Me yasa a wannan ɗakin ya zama kullum iya ɗakin ake mafarki? Wannan kaga akwai tsammani, ba na cewa da zai ba ne, tunda an ce a nan ne maɓuɓɓuga fitina karnin shedan yake, kuma kun ce shedan ne dama yake sa mutane shawararsu tana tashi, har da annabin ku yana yi mishi haka.
Kaga shedan dama kuma
Wannan kaga a bisa ɗabi'a dole ne. Wannan kaga in ka naɗe su ga baki ɗaya, da gaske zai yi abin da manzon Allah a ciki?
baiwa.
Idan ba nan ba ne kuma lalle ilalla wannan haka alƙadiyyar take, a ina aka binne manzon Allah nan sallallahu alaihi wa sallam?
Na'am. In kuma yana ciki aka binne shi, aka zo irin wannan abubuwan suka dinga maimaituwa kuma fatilka.
Wallahi wannan musiba kubra, musiba babban musiba ma ba auko waɗannan ba, zaman gurin maɓuɓɓugar ƙarnin shaitan maulana, maɓuɓɓugar fitina.
Na'am.
Wannan yana nuna ma in ma an binne manzon Allah, shi ya wasiya da abin ne shi.
Ba shi wasiya ba. Dan ba zai yi wasiya a binne shi gurin da
A gurin da ya ce ha hunal fitina, ha hunal fitina, in ɗakin ne wannan kaga a binne shi a ciki bai da ma'ana. Allahumma illa za su iya cewa annabin su ba matsala ba ne a binne shi.
na'am.
Wannan annabin ku kenan, mu annabin mu Mun san ɗakin da aka binne shi.
Bai yiwuwa sosai.
Ɗakin da aka binne manzon Allah mu mun san yadda sifofin shi suke da ƙofofin shi, kuma mun san ɗakin kowa ne. Amma ba ku sani ba, wallahi matsalar ku ce, je ku gano.
Na'am. Amma dai mu namu mun san ina yake wallahi.
La wallahi mu annabin mu mun san idan aka binne shi, kuma mun san me ɗaki.
Sosai.
Mun san me ɗaki, mun san ina aka binne shi.
Tabbas.
Malam Mustapha, daga cikin abin da ya ba su aiki,
So suna ce mana kamar minti 2 mana saura.
la mushkila Malam Mustapha, abin da ya ba su aiki, suka zo suka ruwaici wani hadisi da ya ba su wahala.
Sosai.
Suka ce innarsu tana yi ma matashiya kwalliya su je farauta. Wallahi wannan ko haska muna wannan hadisi din, hadisi mai namba 17959, ko haska muna.
Wala Maulana.
Yace an Aisha annaha shawwafat jariyatan wa tafat biha wa qala la'allana natasayyadu ko natasayyadu biha shabab Quraish ko nastadu biha shabab Quraish.
Sayyadu biha shabab al-Quraysh.
Suka ce innarsu takan yi ma matashiya kwalliya ta yawata da ita a cikin gari, wala Allah sa yo farautar samarin Qurayshawa. Wannan ya ba su aiki.
Ina za a?
Ina za a? Aka ce ai tana nemo musu aure ne, kuma iya fuska take wa kwalliya. In ta yi kwalliya tana so a ce gashi nan ana yawatawa saboda a samu mai kwalliya. Mucula mushkila duk ma'anar da ka bayar. In dai ka yarda da ingancin wannan hadisin, akwai buƙatar matarka yanzu ta fito ta rinka wa 'yan mata kwalliya, tana yawatawa da su a cikin anguwa saboda a yi farautar samari.
Tana yawa da su cikin gari.
In an gama ku ɗauko muna a social media, ku ɗauka a bidiyo a sa a social media a ce masha Allah yau matan malan a taron Alaramma, matan ustazu wane, matan dokta wane ta yi ma yarinya kwalliya suna yawatawa a cikin gari tana nema mata mijin aure.
Mata an rama kaza.
In an ganta an ce "Ah, matan ustazu ina za a je?" Ta ce mun fito ne wala Allah za mu samu, za mu yi farautar samari.
Wala Allah na.
Suka ce inna su haka take. Wannan ba zagi ba ne.
Na'am.
Wallah wallah su ɗauki hadisin nan su buga shi a bango.
Kawai su huta.
Ce wala ƙarya ake yi. Wassalamu alaikum. Amma ƙarya ake kuma da dalili. Mu muka ce ba gaskiya ba ne, da dalili muke cewa.
Tabbas.
Amma mafita wallahi kuma ita ce daidai. Ka zo ka ce ba wani littafi ingantacce in ba Alƙur'ani ba.
Hadisi in ya inganta da dalili mu karɓa.
In ga wallahi shikenan.
Bai inganta ba kowa shi huta.
Inganta ba kai wurgi da shi. Ka samu bango ka buga shi, kuma wannan ya samu ka huta.
Wallahi baka da hawan jini akar makalla.
La la wallahi hawan jini, wallahi shi yasa da baka yi shi abu Malam Musa wannan ji hawan jini ka baka ne Malam Musa.
Wallahi da hawan jini, da hawan jini ne zai kashe mutum wallahi mala.
Wallahi Allah Allah.
Wallahi mala.
Wannan suwa suka faɗa, wani sharhi suka yi, me suka faɗa, wa ila akhir alqa'ima zama mai zuwa kilo wala Allah wani ya kira ni ya ce wala malam wani ya ce bai yarda ba, in ce hani Allahu wala ya hutar da rayuwar wallahi muna maraba da shi wallahi.
Ya huta wallahi, mu ma mun yi muwafaƙar ra'ayi da shi.
Mu ma wallahi da sunna muke wallahi wannan hadisin buga shi a bango za mu.
Huta za mu yi wallahi.
Wallah to wallah wallah wannan in nace zaka ce wallahi ka ce innaka tana dan Allah dan Annabi, ni ba su ce aure take nema musu.
Amma sai ta huta ta yawata da kanta.
Sai ta yawata. Me yasa iya wannan innan ne take aiki? Kuma matan manzon Allah fa su iyayensu suna gida sun zauna ba sa zuwa su siyo musu farautar samari maulana, sai mata annabinsu. In kai magana
Wanda ma a al'adan Ƙuraishawa ɗin da Larabawa haka suke yi.
Wallah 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 akwai wani guri da ake haka Malam Mustapha. Ko yanzu da 'yan mata suke sakin hotunan su a social media, in aka je gurin malaman ai za su ce ma haramun ne maulana. Wallahi Allah, amma inna za ta yi kwalliya, mu ni ban ce ma wai fuska iya fuska ce aka shafa ma jama'a kasan dai komi aka yi mata dai dole a yadda za ta burge wani.
Allah ya tausaya. Ko bakin mene? Almuhimmu dai.
Wallahi suka je ta yi mata kwalliya maulana, sun je farauta.
Almuhimmu dai. To malam, ban san ba za ku nuna ko kuma mu bar shi har zama na gaba.
Eh, zama na gaba in faɗi me suka faɗa saboda kar in shiga wani ya zo ya ce min malam wane ya ce da ifi ne.
Yau
Duba lahu wa husnul ma'ab maulana.
Eh, saboda ya zamanto bahasin ya zamanto cikakke go na'am.
Eh, ya zama kamili kawai wannan kanun labarai ne maulana
Kenan kanun labaran sati mai zuwa.
Sati mai zuwa ma.
Masu kallon mu masu daraja, da fatan bahasi ya ƙayatar kuma ya amfanar. Insha Allahu kamar yadda aka saba za mu je hutu, wanda in muka dawo za mu buɗe layi domin ku ba da taku gudunmuwa. A ci gaba da kasance tare da mu. Insha Allahu masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Akar makalla, yanzu lokacin masu kallon mu ne.
To Malam Mustapha, in yayi zafi su yi haƙuri su je su bincika da gaske abin da na faɗa akwai shi a littattafan ko babu.
Na'am. Na'am. To masha Allahu akar makalla, da yake muna da Saƙonni, bari mu fara da saƙon Mustapha Abbas kenan. To muna da wani bisa layi. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Kuna magana da Bello Jos.
Malam Alhaji Bello Jos, bismillah, muna jin ku.
Alhaji Barka da shigowa.
Alhaji Bello Jos, an kuna lafiya, Malam Mustapha?
Alhamdulillah, ya haƙuri, ya ibada?
Lafiya Alhaji.
A gaimun da malami na, gwani na, Sheikh Malam Juhi. Allah ya saka da alkhairi. Allah ya mai
Malam yana amsa, muna godiya sosai.
Alfarma Annabi da Ahlul Baiti, na godiya ƙwarai.
Lokaci ne Malam Mustapha, ko dai mutum ya
Na'am.
Ko dai mutum ya sallama wallahi, ko dai bakin ciki ya kanye shi.
Tabbas.
Allah ya saka da alkhairi.
Alfarman Sayyida Zahra.
Sun jin daɗi, a taimaka a buɗe mana makarantun Ahlul Baiti a faɗin Najeriya gaba ɗaya.
Na'am.
Insha Allah.
Fama da makiya da kuma azzaluman shugabanni. A taimaka a fito mana da wata hanya za a dinga buɗe mana makarantu na Ahlul Baiti. Shine magana gaskiya.
Alaihim afdalus salatu. Na'am.
To Allah ya alheri.
Muna godiya sosai, Alhaji Bello, Allah ta'ala ya bada ladan zumunci.
To, muna ƙwarai Malam, ya saka da alkhairi ƙwarai, Alhaji, Mun gode ƙwarai, mun gode. Insha Allah makarantun kuma za su yawaita insha Allah, alfarma Annabi da Ahlul Bait.
Insha Allah. Na'am. To aka makala, muna da wani saƙo daga Niger ne. Namban sosan 14 ne ƙarshe, 3514, yake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, don Allah a miƙa min gaisuwa ga Hujjatul Islam wal Muslimin Sheikh Yusuf Judi. Saƙo daga Rabi'atu Suleiman daga Niger. To Malama Rabi'atu, muna godiya sosai, malam ya ji saƙon gaisuwanki, Allah ya bar. To muna da wani bisa layi. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, malam
Wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Da farko na gaida kai mai gabatarwa da Malam Yusuf Judi.
Malam Salihu, muna godiya.
Gulagulai ilimi da muka sha. Kamin mu ajiye abin magana, muna roƙo addu'a da fatan malamin Malam Zakzaki, Allah ya ba shi lafiya da shi da mai ɗakinsa.
Annabi da Ahlul Bait.
Allah ya tsawon kwanakinsa, sannan Allah ya tona asirin dukkan makiyansa baki ɗaya. Mun gode ƙwarai, muna godiya, muna godiya.
Na'am.
Salamu alaikum.
Muna godiya Malam Salihu daga Ghana, Allah ya bada lada insha Allah.
Mun gode ƙwarai.
Sai saƙonmu daga Gambo Buhari Fatimiya. To muna da wani bisa layi. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Malam Haruna Sakafa, barka da warhaka.
Malam Mustapha, sannu ku ƙoƙari.
Sannu fa, ya ibada, ya al'amura?
Alhamdulillah malam, ya ƙoƙari?
Alhamdulillah, ya kwannawa kuma?
Na alhamdulillah, ina dubun gaisuwa zuwa a gare ku, ina gaida Malam Shaki Judi da fatan suna lafiya.
Na godiya ƙwarai Malam, Allah saka da alkhairi, na gode ƙwarai.
Malam yana tare da kai.
Amma Allah ta'ala ya ƙara ilimi da tsawon rayuwa mai albarka.
Alfarman Sayyida Zahra salamullahi alaiha.
Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Ai, ke cewa wannan mutanen yana da ɓaci su daina faɗin cewa mu ke zagin, ai su ne ke zagin ta, ga hujjoji a cikin littattafanin su, amma ne sun rufe idanu suna waɗa ma mabiyansu abin da ba shi ba ne.
Na'am.
Da haka su ma su adalci, su ma mabiyansu su faɗa musu gaskiyar lamari.
Tabbas haka ne.
Haka ne malam, da fatan Allah ta'ala ya ƙara ilimi kuma da juriya da haƙuri da wa'anda suke suna faɗin maganganu wa'anda ba sa da hujja a kansu malam.
Allah ya tabbatar da mu Malam Haruna Sakafa, muna godiya sosai.
Da mu gabaki ɗaya malam, muna godiya ƙwarai. Gode ƙwarai.
Allah ta'ala ya ba da lada.
Gode ƙwarai malam.
To insha Allahu Malam Haruna, muna godiya sosai. Da Allah masu ɗaga waya da su ba mu lokaci mu karanta saƙonni. Muna da wani bisa layi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Malam, bismillah.
To, sunana Abdullahi daga Zaria.
To Malam Abdullahi, bismillah, muna tare da kai.
To, masha Allah, da farko muna mika godiya akan wannan bahasi mai tsananin muhimmanci kima da ake gabatarwa ga al'umma.
To Allah ya amfanar da mu ga baki ɗaya.
Amin da alfarma annabi. Ni abin da na lura shine kenan cewa za ka ga da yawan mutane ba suna amfani da hankalinsu ba ne.
Na'am.
Wanda shine masdar na farko, ko shari'a ba za ta yi aiki akan wanda bai da hankali ba.
Na'am.
Annabi ma an turo ga masu hankali ne, da mutum zai je wurin Allah ya shi bai da hankali, kaga shi ma'azuri ne.
Na'am.
Banda ayoyi birjik wanda Allah yake magana akan cewa mutane su yi amfani da hankalinsu da tunaninsu. To da yawa su waɗannan masu irin wannan tunanin sun yadda sun sallama tunaninsu, ba za su yi amfani da kwakwalwar da Allah ya ba. Saboda ka sun tashi kamar dabbobi kenan, sai abin da kawai aka gaya musu ya da karya kuma sai su hau su yadda.
Na'am.
Banda wannan kuma da yawan mutane gaskiya ba fa karatu ake ba.
Na'am.
Hatta waɗanda ake ce malamai ɗin, za ka ga mutum ya jera littafi a falo ɗin shi, masha Allah, littattafai masu kyau. Amma da magana za ta haɗa ku ka ce mai ɗauko littafin ka wancan, buɗa wuri kaza karanta.
To da za ka sha mamaki.
Kai ne ka zo ka saƙa mashi cikin dare. Eh mana.
Gaskiya, gaskiya.
Saboda haka kuma dai ana kuma wani abu guda kuma shine abun da taufiki daga Allah ba.
Na'am.
Dan da yadda ka ga wannan abun da sauƙi, wani fashi zuciyar shi ta riga ta mutu.
Tabbas haka ne.
Ta daskare saboda haka sai dai kawai wata sa'a kana magana da mutanen dole ne a tausaya musu wallahi, domin idan mutum ya je lahira ya kama iska, kaga akwai matsala gaske.
Tabbas, babba gaskiya.
Saboda
To muna godiya sosai Malam Abdullahi daga Zaria, Allah ya ba da lada. Masu haɗa mu da masu kira su ɗan ba mu lokaci mu karanta saƙonni, na ga saƙonnin suna da yawa. Saƙo daga Gambo Buhari Fatimiya ya ce, salamu alaikum Alwilaya TV Hausa, ina miƙa saƙon gaisuwa ta ga mai gabatarwa da kuma Hujjatul Islam wal Muslimiya, Hujjatul Islam wal Muslimin, wanda a cikin saƙonnin shi yake cewa Allah ya gaggauta fito mana da jagoranmu Sheikh Ibrahim Zakzaki hafizahullah. Muna godiya sosai Malam Gambo kenan. Sai sako daga Malam Murtala daga Sokoto ya ce, salamu alaikum, ina muku fatan alkhairi, don Allah a gaishe min da Hujjatul Islam wal Muslimin. Malam Murtala, muna godiya sosai, Allah ta'ala ya ba da lada. Akwai masu kira bisa wannan nomba. Nomban da za a kira ita ce wadda aka rubuta domin kira in kana kallon akwatin talabijin ɗinka. Sai sako daga Baban Abdullahi Lafiya kenan, ce salamu alaikum, ina miƙa gaisuwa ta ga malam. To Baban Abdullahi, malam ya ji saƙon gaisuwanka, Allah ta'ala ya ba da ladan zumunci. Sai sako daga Sadiq Umar kenan daga Sokoto, ce salamu alaikum, jinjina ga Alwilaya TV Hausa, ina miƙa saƙon gaisuwa ta ga Hujjatul Islam wal Muslim. Malam Sadiq Sokoto, muna godiya sosai, kuma malam ya ji saƙon gaisuwanka, Allah ta'ala ya ba da ladan zumunci. Muna da saƙo daga Musa daga Potiskum. Salamu alaikum Mustapha, a miƙa min saƙon gaisuwa ta ga Sheikh Umar Yusuf Judi, Allah ya saka da alkhairi. Saƙo ne daga Musa daga Potiskum. To Malam Musa, muna godiya sosai, Allah ta'ala ya ba da lada. Sai saƙo daga Sa'idu Bomo Zaria kenan. Salamu alaikum Mustapha Garba da Sheikh Yusuf Judi, Allah ya saka muku da alkhairi. Malam Sa'idu Bomo Zaria, muna godiya sosai, Allah ta'ala ya karfafi zumunci. To sai kuma wannan sako daga wannan nomba 4148 a ƙarshe ke cewa assalamu alaikum wa rahmatullah. To wa alaikum salam Wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sai kuma saƙo daga wannan, to duk da yake shi saƙon shi bai da alaƙa da shirinmu, masu kulawa da ɓangaren za su duba. Saƙo daga Abban Kwamfuta Potiskum yake cewa salamu alaikum Alwilaya TV Hausa, barka da warhakan. Ai mai gabatarwa tare da Hujjatul Islam wal Muslimin, Allah ya saka muku da alkhairi. To Malam Abba, muna godiya sosai. Insha Allah ana iya haɗa mu da masu kira da yake mun rage saƙonnin insha Allah. To akwai wannan saƙo, afuwan, akwai waɗanda suna ta kira. To muna da wani bisa layi. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. To ina jin malam baya jin wanda aka haɗa mu da shi.
Ko yana jin mu da mu ba ma jin shi gaskiya.
Mu ba ma jin shi.
Sautin baya shigo.
Akwai wani namba da yake ta kira ƙarshe 1364, ya jima yana ta kira. Ita wannan namba, malam in yana ji na, namban da kake kira ba ita ake kira da ita ba, wannan ta saƙonni ce kawai. Akwai namban da in kana kallon talabijin zaka ga an rubuta domin kira. To insha Allah muna tare da wani. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Allah zahiri kamar ta yanke.
Eh, to muna jin malam wai na kamar yana ta.
Wa
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam.
Malam baya jin mu kenan.
Muna ji. Wa alaikum assalam. Wa alaikum assalam.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Mu dai anan muna ji, so in yana jin mu, mai kira din ya ci gaba kawai da magana, muna jin shi.
Tawi shine baya jin mu to. To malam, sai sako daga wannan namba 0980 a ƙarshe daga Najeriya kenan. Ce salamu alaikum, ina gaishe da mai gabatarwa tare da Hujjatul Islam wal Muslimin Sheikh Yusuf Umar Judi. Allah ya saka muku da alkhairi. Sako ne daga Ali Muhammad kenan daga Zaria. To muna godiya sosai. Muna da wani bisa layi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
A dangane malam ne daga Taraba.
To dangane malam, barka da shi.
Mustapha Garba.
Bismillah, muna tare.
Barka da warhaka.
Barka da warhaka.
Ina gaida kuma babban malaminmu Sheikh Judi.
Malam yana
Godiya ƙwarai malam.
Da basira.
Alfarma annabi da ahlul baiti.
Muna godiya, muna godiya.
Na'am.
Ya ce to akara makalla ne ya wanke kansa. Tunda yana nuna mana wuraren. In ba haka ba sai mu ce to yau shi an ci ya motsa.
Eh, sai ya rintsa ido.
Manzo Allah shi an ci to amma sai zamana yana nuna mana wajen ido da ido, to ya wanke kansa. Da haka Allah ya ƙara basira.
Alfarman sai da Zahara.
Muna godiya, wannan karatu ya yi daɗi, yana shiga sosai, alhamdulillah.
To Allah ya amfanar da mu.
Allah ya saka da alheri.
Godiya muke danganan malam daga Taraba. Allah ya karfafi zumunci.
Mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Mun gode.
Muna godiya sosai. Muna da wani bisa layi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kuna magana da Muhammad Bello daga Kaduna State.
To Muhammad Bello, barka da shigowa.
Yawwa, wannan makaranta ta duniya sai dai mu ce muku Allah ya saka da alkhairi. Sakamakon Malam Yusuf Judi yana fito mana da karatuttukan da ba mu taɓa jin su ba ma.
Na'am.
Lalle wannan makaranta ce sosai ta duk duniya, ta duk duniyar musulmai.
Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wallahi karatuttukan da kuke fitowa da shi gabaki ɗaya ma mu ba mu taɓa jin su ba ma.
Allah ya amfanar da mu.
Kan Allah darajar Alwilaya muna samun su.
Allah ya amfanar da mu.
Wato Allah ya taimaki Alwilaya.
To alfarma annabi da ahlul baiti.
Ilahi muna godiya sosai malam, Allah ta'ala ya ba da lada.
Mun gode ƙwarai Malam Muhammadu Bello, Allah ya saka da alkhairi. Mun gode ƙwarai.
To malam, muna da wani sako daga, to muna da wani bisa layi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Malam Mustapha.
Barka da warhakan, ya ƙoƙari?
Malam Yusuf Judi.
Malam yana ansawa sosai.
Muna godiya ƙwarai, Allah ya saka da alkhairi.
Bismillah malam.
Wala Allah ko ya zama ta yanke ko kuma ba ma jin shi.
Ta katse ko kuma baya jin shi, haka.
Ko ya zama mu ba ma jin shi.
Da yake net ɗin kamar na ji yana da matsala.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam.
Barkanku da aiki, barkanku da haka.
Barka da ƙoƙari Malam, barka da shigowa.
Ka dai malam.
Yau ana magana da Abubakar M Koyo daga Damban Local Government, Bauchi State.
To Malam Abakar, barka da shigowa.
Da shigowa.
Ina muku fatan alkhairi da aiki da tunatar da mu da ake da karatuttuka.
Alfarman Sayyida Zahra.
Allah ya luɗufa mana, Allah ya luɗufa mana, Allah ya luɗufa mana.
Ilahi bijahi Zahra.
Allah ya kare mana gidan talabijin ɗin insha Allah.
To Malam Abubakar, muna
Ilahi bijahi Zahra salamullahi alaihi.
A gaida mu malam, a gaida malam, a gaida
Malam yana ansawa sosai.
Na godiya ƙwarai, malam, na godiya ƙwarai, Allah ya saka da alkhairi.
To, masha Allah, madalla.
Na gode ƙwarai.
Malam, muna godiya sosai Malam Abakar, Allah ya bada ladan zumunci. To malam mai wannan namba 0208 yake cewa daga Muhammad Kabiru kenan. To muna da wani bisa layi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Na'am malam, bismillah, muna jinka.
Sunana Suleiman Muhammad daga Kaduna. Ina yi wa mai gabatarwa da kuma malam a barka da warhaka da kuma karatu da ake yi wanda ake karuwa da shi matuƙa, alhamdulillah.
To, malam. Allah ya amfanar da mu.
Muna godiya ƙwarai, Malam Suleiman, barka ka dai.
Wato ɗan tsokacin da zan yi, wato bayani ne wanda kusan magabata kira ɗin sun yi bayani a kai. Su al'ummar mu an gina su ne akan cewa wato shi shari'a saɓani ne na hankali. To kaga sai ya zamo ba kasafai sukan sa hankalinsu a cikin abubuwan da suke ake karantawa ɗin ba.
su yi tunanin
Sun fa mai da hankali cewa ai duk abin da ka ji in dai shari'a ne ko ya saba hankalinka,
to dole ka yi haƙuri da shi. Na'am.
Wannan ɗaya kenan. Abu na biyu kuma batun cewa wannan karatu ba a taɓa jin irinsa ba. A'a, an daɗe ana jin karatutuwa. To sai dai babban al'amarin shine kyakkyawan fassara da kuma fahimtar haƙiƙanin karatu. Sai ya zamo ana yin karatun amma a baibai.
Na'am, ba a tsayawa
a ta samu. A yanzu kuma alhamdulillahi karatu ya fito daga ahalinsa inda ya dace, gidan asali. To shi sa yanzu ake samun bayanin karatu kuma ake fahimtar sa yadda ike. A da ya fito ne daga waɗanda ba ahalinsa ba, akwai siyasa, akwai rashin fahimtar hakikanin karatu. Saboda haka muna godiya kuma Allah ya ƙara a hasken karatu.
Alfarman Sayyida Zahra.
Allah ya sa hanya ne na samun tsira da yardan Ubangiji a ranar gobe kiyama.
Allah ya amfanar da
Waɗanda suka yi sanadiyan kuma samuwar wannan haske, Malam Zakzaki, to Allah ya kasance tare da su, ya kuma ba su mafita, ya taimaka musu.
Hafizahullahu wa ra'a. Alfarman Sayyida Zahra. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Malam Suleiman, muna godiya sosai. To akar makalla, muna da saƙonni da yawa wanda kuma suna ce mana muna da kamar minti ɗaya haka. To kuma ga wani na kira. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Malam Mustapha na waje na, barka da warhaka.
Ai babban mutum, har na fara cewa to wai bawan Allah nan ko abin nan shi ma dai yayi haka.
A'a, kawai ka san yanayin al'umma, mun dan kafa ne mu ji al'umma sababbi suna shigowa, to kuma mun fahimci ana samun haka.
To mun ji daɗin hakan da kai gaskiya, Muhammad Kabiru.
To a kamar kullum jarumi na, gwani na, Sheikh Yusuf Umar Judi, Judin Hujja, kai na bisa wuya.
Na'am, bismillah.
Godiya nake, Malam Kabiru.
Wallahi Malam Sheikh Yusuf Judi, a ban cewa komai sai dai in ƙara jin daɗi a rayuwana dangane da irin wannan karatu da kake gudanarwa.
Allah ya amfanar da mu.
To matakin farko abin zai magana kai shine
Na'am.
Wahabiyya, salafiya, in sa ta'abir masu magana a saman iska, yan Allah bi iyawa.
Na'am.
Wallahi kuma billahi kalubalen su.
Tabbas haka ne.
Wai ka diba irin wannan jogogolo da yake cikin hadisai sai Bukhari da Muslim.
Muhammad Kabiru, suna ce mana ka zo fa bisa gaba, lokaci ya kusa karewa. Ko kuma lokaci. Na'am.
To shi ke wannan nauje na ba zan haƙura a haka, amma ne zuwa.
Amma mun ji daɗin hakan ma da aka yi.
Sosai Muhammad Kabir, muna godiya, Allah ta'ala ya ba da lada. Akan
Muna godiya ƙwarai, Allah ya saka mu kowa da kowa da alkhairi. Malam Kabiru zama mai zuwa insha Allah zai kira ya
Ya ba da saƙon shi gaskiya to.
So mun gode ma kowa da kowa, da wanda wayar shi ta shigo, da wanda bai shigo ba, da wanda aka karanta saƙon shi, da wanda ba a karanta ba, ga baki ɗaya muna yi musu fatan alkhairi. Mun gode, Allah ya saka da alkhairi.
To masha Allahu, masu kallon mu masu daraja, da fatan bahasi ya ƙayatar kuma ya amfanar. A madadin babban bakonmu Hujjatul Islam wal Muslimin a Sheikh Yusuf Umar Judi, ni Mustapha Garba nake ce muku wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.